Barkanku dai, na dawo kuma na yi kewarku. Sunana Wanjiku Mwaura a shirin 77% kuma kamar ko da yaushe wannan shirin naku ne. Matasan Afirka masu kaso mafi yawa, na ji daɗin kasancewa tare da ku. A wannan makon shirin ya shafi camfe-camfe da tsayawa a kan abin da aka san mutum da shi. Ga abubuwan da za mu kawo muku. A ƙasar Kenya mun haɗu da wata matashiya da ke yaƙi domin kawo ƙarshen tsangwamar da ake yi wa zabiya. Mawaƙi ɗan ƙasar Congo kuma haifaffen Germany Albix yana tare da mu a ɗakinmu na shirye-shirye domin tattaunawa. Kuma mun je ƙasar Burkina Faso inda 'yar wasan motsa jiki rukunin nakasassu Victorine Gisu ta zagaya da mu cikin mahaifarta Kodugu. Mun fara ne a unguwar Tom da ke Nairobi inda muka haɗu da Jane Waithera. An haifi Jane Zabiya, wata cutar fata da ba a fiye samu ba, kuma ana ci gaba da nuna mata wariya. Amma a maimakon ta yi rayuwa cikin ƙasƙanci, sai Jane ta samu ƙwarin gwiwa ta tashi tsaye domin taimakawa wasu. Wannan shine labarinta.
Jane Waithera, Allah ya mata basira da dama, marubuciya ce, 'yar kasuwa kuma 'yar gwagwarmaya, amma ta fahimci inda ta dosa tun da wuri. An haife ta a wani ƙauye mai suna Kikuyu da ke ƙasar Kenya, ta kuma kasance zabiya.
Matashiyar uwa ce ta haife ni. Kuma wannan matashiyar uwa yayin da ta samu cikina, kamar yadda take faɗa min, yayin da ta zo naƙudata, shine lokacin da jaririyar ta fara faɗowa. Sai ungozoma ta ƙwalla ihu ta tambaye ta, menene wannan?
Mahaifiyar Jane tun da wuri ta tafi, ta bar Jane a wajen kakarta ta riƙe ta. Amma wannan taban na barinta da aka yi tana yarinya yana nan. Yayin da take tasowa, Jane bata taɓa haɗuwa da wani mai kama da ita ba, kuma sa'an nan tana ci gaba da ƙaurace mata.
A makaranta ana tsokana ta a kowace rana, har ta kai matsayin zan ɓuya a cikin shukar ganyen shayi. Sai na tafi gida bayan an tashi, amma kowane lokaci idan na je gida ƙaunar da kakata take nuna min ta kasance kamar shawara ce a gare ni.
Amma Jane ta tsaya tsayin daka kuma ta tattara ƙarfinta wajen haɗa wata ƙungiya mai suna Positive Exposure Kenya. Ƙungiyar da aka kafa a shekarar 2010 ta mayar da hankali wajen tallafa mutanen da suka kasance zabiya a faɗin nahiyar Afirka ta hanyar tallafa tattalin arzikinsu.
Fara ƙungiyar Positive Exposure ni a gurina wani abu ne da nake buri tun ina ƙarama. Babu wani yaro da zai fuskanci abin da na fuskanta, kuma babu wata uwa da za ta fuskanci abin da mahaifiyata ta ji a lokacin da ta haife ni, zabiya.
Mutanen da suke zabiya a Kenya da kuma sauran ƙasashen suna cikin haɗari a kodayaushe. Camfe-camfe masu cutarwa suna daɗa ƙamari a cikin al'ummu da dama. Wasu sun yi imani da cewa yaron da aka haifa zabiya yana nufin akwai mummunan al'amari da ke bibiyarsa da danginsa, hakan yasa suke cikin mummunan yanayi.
Matsafa a ƙasashen Afirka da dama sukan faɗa wa abokan hulɗarsu cewa muna so ku je ku kawo mana sassan jikin zabiya. Kuma tabbas duk wanda ke neman sassan jikina sai ya cutar da ni. Kuma sannan ba mu da wata doka da take kare mutane zabiya. Kai hatta ma irin waɗannan abubuwan wasu lokutan ba su da gurbi a doka.
Zabiya wata cuta ce da ta danganci halittar mutum da yake gada daga iyayensa. Yana nufin akwai ƙarancin ƙwayoyin halittar da ke sa fata baƙi a jikin fatarsu da gashinsu da kuma idanuwansu. A faɗin duniya mutum ɗaya ne cikin mutane 17,000 yake da cutar zabiya a yankin Sahara na Afirka. Yawan cutar ya kai a samu mutum ɗaya cikin 5,000. Duk da haka, ƙalilan ne suka fahimci zabiya. Hatta waɗanda suke da lalurar, har ma da Collins Ambe wanda yake aiki tare da Jane.
Da yawanmu muna rayuwa cikin tsoro ko kuma a ɗauke mu zuwa wata ƙasar ta daban domin a kashe mu ko kuma a yi tsafi da mu. Akwai abubuwa da dama da ke faruwa da mu ko kuma wasu matsaloli. A baya-bayan nan da ya faru a ƙasar Malawi, inda aka daddatsa wani yaro zabiya. Hannayensa da gaɓoɓinsa da aka daddatsa su bisa ga yadda aka yi imanin cewa sassan jikin zabiya na iya kawo dukiya ko kuma ɗaukaka.
Wasu sun yi imani da cewa abin ƙyama ne yin magana game da zabiya. Mutane da dama da ke da wannan cuta suna fafutukar neman aikin yi, wanda suka samu sukan zamo ba su da wani zaɓi mai yawa. Amma ƙungiyar wayar da kai ta Exposure Advocacy ta kasance tana ƙara samun haɗin kai.
Babu wata duniya ta musamman ga mutane zabiya inda za a ce sun fita. Kuma sannan akwai al'umma a ɗaya ɓangaren. Hakika abin da muke da buƙatar mu yi shine yin aiki domin tallafawa da kuma tabbatar da cewa zabiya yana daga cikin irin kyawawan halittu daban-daban ta ɗan adam.
Jane Waithera tana aiki domin magance hakan a Kenya, inda take nuna rashin launin fata baya nufin rashin mutuntaka.
Hakika tallafawa rage bambance-bambance da nuna wariya ga zabiya wata hanya ce ɗoɗar daga wata mata mai ƙwarin gwiwa zuwa ga wani matashi mai ƙwarin gwiwa, LBX. An haife shi a Cologne, ƙasar Germany, kuma ya taso a cikin al'ummar ƙasar Congo. Waƙe-waƙensa suna da tasiri daga al'adun ƙasashen biyu, amma ba wannan ne kaɗai abin da ya sa ya fita daban ba.
Wannan shine LBX, wani matashin mawaƙin gambara daga Cologne da yake ɗan asalin Congo. Da wannan waƙar tasa yake girgiza fagen waƙoƙin gambara. LBX yana waƙa a ƙasar Germany da Ingila da kuma Faransa da Lingala. Ya yi wata waƙa ta musamman a Dufrela, amma yana kan yin wasu da dama.
Da wannan sunan na LBX, ya kamata ka yi alfahari da kanka. Waye kai kuma daga ina kake? Jajircewa ce da kuma kyakkyawan fata. Kuma ina farin cikin kasancewa na wani ɓangare na al'umma. Ina alfahari kasancewa ta zabiya. Domin yana da mahimmanci na tabbatar na yi wakilci ta wannan hanya. Domin mutane da suke da wani yanayi na daban ko suke da wata nakasa da su daina ɓoye kansu.
Handicap haben oder irgendwie anders aussehen, dass sie sich nicht verstellen brauchen.
Mawaƙin ɗan shekaru 23 an haife shi ne zabiya, wata cutar gado da ba a fiye samu ba. Wannan yana nufin cewa jikinsa ba zai iya samar da launin fata ba. A lokacin ƙuruciyarsa kuma shekaru 10 da suka wuce, LBX ya fuskanci ƙyama da kuma nuna wariyar launin fata daga sa'anninsa baƙar fata da farar fata. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa baya iya bayyana sunansa.
Yawanci nakan kasance ni kaɗai ina tunani, haka kuma na samu mutanen da suke faɗa min kada na karaya. Amma yawancin tunane-tunanen da ke damuna, amma ina son na sauya hakan ga sauran mutane. Ba na so su kasance cikin kaɗaici domin su samu wani tare da su. Ba na so su fuskanci abin da na fuskanta. Ina so na nuna muku cewa akwai wata hanyar. Don haka a kodayaushe nake fatan ko ma me nake yi zai iya kaiwa ga mutane.
Amma LBX bai bari abubuwa marasa daɗin da suka faru da shi a baya sun dukuse shi ba. A maimakon haka, ya juya abin da ya fuskanta zuwa wani abu mai amfani. Yana waƙa, yana rawa, yana shirya liyafa kuma yana tallace-tallace, ya zama abun koyi ga wasu.
Ko da wasu lokutan ka yi tunanin, "Oh, ba zan iya ba," ba za ka iya ja da baya ba. I, za ka iya, kai da ka waiwaya, ka kalli gabanka ko da yaushe.
Lele Kuta de Levant.
Wannan shine abin da nake faɗa. Hakan na nufin kada ka waiwaya baya, ka kalli gabanka ko da yaushe.
Mawaƙin wanda aka haifa a ƙasar Germany kuma ya taso cikin al'ummar ƙasar Congo. Duk waɗannan abubuwa sun yi tasiri a cikin waƙoƙinsa. LBX yana alfahari da asalinsa, wasanninsa da yake na waƙoƙinsa. Ba wai iya girman harshensa kaɗai yake amfani da su ba, har ma da manyan mawaƙan Congo irin su Papa Wemba da Awilo Longomba.
Ka kasance a yadda kake, kada ka bari ka dakata. Ka yi alfahari da kanka kuma ka jajirce. Sannan kada wani ya faɗa maka wani abu ba wannan ba, saboda yadda kake shine daidai.
Nasarar LBX da kuma zaburarwa da magoya bayansa suka bashi ƙwarin gwiwa a matsayinsa na mawaƙi. Nan ba da daɗewa ba zai saki kundin waƙoƙinsa na farko.
Yauwa, to gashi nan kai tsaye a ɗakin shirye-shiryen 77% a DW. LBX! Hakika mun ji daɗin kasancewarka a nan tare da mu, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
To, yanzu ka san akwai mutanen da suke jira su ji yaushe za a yi gagarumar hira da kai LBX. Kuma hakika mutane suna bibiyar ayyukan da kake yi, sannan waƙoƙin da kake ba iya nishaɗantarwa suka tsaya ba, haka ne?
Eh.
A gaskiya ma abin da kake ya wuce waƙa kawai.
Eh.
Cike yake da nishaɗi. Don haka waɗanne irin saƙonni kake samu daga wajen mutanen da suke jin daɗin abubuwan da kake yi?
Man kann es kaum glauben. Ich habe
Eh, kisan abu ne mai wahala a yarda. Mutane sukan zo gare ni su ce na ƙarfafa musu gwiwa da waƙoƙina, cewa suna son su jajirce su gwada sababbin abubuwan da ke rayuwarsu da suke burge su ko da yaushe. Kuma bayan wasu watanni, saƙo na farko yana fara zuwa ne daga Congo. Ya kasance abin mamaki. Ina tunanin na cimma wani buri nawa.
Ka yi nasara.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu kai an haife ka a ƙasar Germany, wadda ƙasa ce ta fararen fata, amma ka girma ne a cikin al'ummar ƙasar Congo, Cologne, haka ne?
Yaya abin ya kasance gare ka a matsayin mutumin da yake zabiya yayin tasowarka a can?
Es gab gute Zeiten als auch schlechte
Akwai abubuwa masu daɗi da marasa daɗi, amma yawanci hakan ke faruwa. Duk na samu gogewar rayuwata ne a nan. Ina farin ciki a duk abin da nake tunawa da shi. Su suka sa na zama mutumin da na kasance a yau. Ina alfahari, kuma hakika tasowata a cikin al'ummata ya buɗe min ido. Ni dama mutum ne mai tunani, kuma ina yanke shawarwarina da dama a kankin kaina.
Und ich habe auch viele Entscheidungen für mich selbst getroffen.
Yawanci nakan zauna ne ni kaɗai, kuma har wasu mutanen sukan ce min na saduda. A koyaushe ina kasancewa a duniyata ne, kuma dole na yanke shawara a karan kaina wace hanya ce zan bi, zan saduda ne ko zan jajirce. Kuma na zaɓi na jajirce, kuma wannan haƙiƙa shine abu mafi kyau da na taɓa yi a rayuwata ta duniya.
Entschieden weiterzumachen, das ist das Beste, was mir passieren konnte.
Yaya yawan tasirin da al'adar ƙasar Congo ta yi a kanka, ma'ana a kankin kanka ko kuma a cikin fasaharka?
Ich wollte schon immer, ich war schon
A kodayaushe ina kasancewa wanda ya san al'ada kuma wanda ke son sanin abubuwa sosai game da Congo, saboda ban taɓa zuwa gida can ƙasar Congo ba, kuma wani abu ya faru da ni a cikin al'ummar ƙasar Congo da ke nan ba su da daɗi. Shi yasa suke da muhimmanci gare ni domin riko da abubuwan alkhairi da al'ada da nake da alaƙa da Congo. Na saurari waƙoƙin Werrason sosai. Werrason shine abin koyina. Mahaifiyata ta sake tunatar da ni a makon da ya wuce irin yadda nake rawata idan na ji waƙoƙinsa a lokacin ina ƙarami, kuma haka ne, riƙo da al'ada yana da muhimmanci a gare ni.
Na ji daɗi da ka ambaci tsofaffin mawaƙan ƙasar Congo, saboda shin ka damu ne ka ji daga bakin masu kallon 77%?
Eh.
Kana tunani ko suna tunani game da waƙoƙinka?
Eh, hakika ina so na sani hakika sosai.
Yawwa! Yanzu muna kan titunan Kinshasa kuma mun kunna musu waƙar Lele. Yanzu ga irin yadda suke ji, bari mu je mu gani. LBX. A hankali kana samun ƙarin masoya a Congo. Ka ji dai ko waƙoƙinka sun zaga duniya, suna magana ne akan duniya. Ai, ai, ka fara ji ko?
Meine erste Reaktion, ich war wirklich überrascht.
Eh, abin da na fara ji. Hakika na yi mamaki kuma na ji daɗi sosai saboda ban taɓa zuwa ƙasar Congo ba, kuma ina so na yi tafiya a wannan shekarar kuma na kasance a wannan waje a zahiri. Abin zai ƙayatar sosai idan na yi wasa a can, zan yi wani babban wasa. Na cika da mamaki kuma hakika ban san ma me zan ce ba.
Ich weiß nicht, wie ich damit umgehen soll. Das ist für mich einfach.
Shirin 77% kenan, muna bayyana yadda abu yake kuma kamar yadda kuke gani. Kuma muna maganar DRC.
Ka yi magana game da irin tasirin al'adar ƙasar Congo da ta yi kuma take yi a kanka, kuma ka ƙarfafa batun tasowarka a Germany. Abu ne mai sauƙi ka daidaita al'adun biyu da kuma yadda kake yin su?
Also, ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe mir nicht wirklich so
A gaskiya hakika ban taɓa yin tunani game da yadda ya kamata na daidaita waɗannan al'adu ba.
Einfach gehen lassen. Ich habe es einfach kommen lassen. Also, man sagt ja gerne, go with the flow.
Kawai dai a koda yaushe ina abin yana ban mamaki. Wajibi ne ka ɗauki abin kamar haka. Haɗa harsuna da nake ya faru ne lokacin da nake yin waƙa kai tsaye ba shiri, lokacin da nake ƙirƙirar waƙa. Ina yin waƙa ne in haɗa harsunan Lingala, Jamusanci da kuma Faransanci. Na yi tunanin yin wani abu a Germany. Amma ya kamata na yi wani abu da ya fita daban, wanda mutane ba za su ce, "A'a, yana yin wannan abun ne don shi zabiya ne." A'a, ina yin abin da nake yi ne domin ni mawaƙi ne, kuma na nuna akwai abubuwa da dama da zan yi. Mutane da dama suna tunanin ni ɗan Faransa ne, don haka an fi ƙarfafa min gwiwa na nuna asalina na Germany, amma kuma na kasancewa zan iya yin amfani da al'adu daban-daban. Ban iyakance wa kaina ba. A koda yaushe ina faɗa, idan ka iyakance wa kanka, ka samar da iyakoki, ko kuma me zai sa ka samar da iyakoki idan zai yiwu ka kasance kana magana da duniya ne.
Und universal zu sein.
Yayi, yayi, yanzu akwai wanda ke kallon mu, haka ne? Suna zaune a gida kuma suna tunanin cewa, to, ina ji na daban kuma ina ganin na fita daban ba kamar kowa ba. Me za ka faɗa musu? Saboda suna kallo daga gida, wane saƙo za ka faɗa musu daga gare ka zuwa gare su?
Was ich hier gerne sagen möchte.
Abin da nake so na faɗa musu shine, kuma ina faɗar wannan saboda hakika na yi imani da hakan. Kada ka bari wani ya wulaƙanta ka, ka tsaya inda kake. Kada ka yi tunani ko babu kai ko kai ba ka da wani waje da ya dace da kai. A'a, kai dai yanzu mutum ne na musamman. Kai ne kake da alhakin makomarka. Ka je ka samu abin da yake da mahimmanci gare ka. Kada ka bari wani abu ya kuɓuce maka. Kada ka bari wani ya ce maka ba za ka iya ba. Da zarar ka shirya ɗaukar wani abu, kawai ka yi, saboda baka da wani aibu a yadda kake.
You are perfect the way you are.
Und geh ran und lass dir von niemandem was sagen, denn so wie du bist, bist du perfekt. Und das soll auch für immer so bleiben.
Kai, kai, AlbiX! Irin wannan saƙo mai ƙarfi haka? Don Allah, don Allah, don Allah ka ci gaba da jajircewar nan kuma mun gode da baƙuntar mu da ka yi.
Na gode. Kin burge ni sosai.
To, game da ƙaryata shaci faɗi, wannan shine abin da mutanen da ke cikin labarin na gaba suke sanyi. A halin yanzu Fatimata Jame da Idal Fal su kaɗai ne matan da dukkanin faɗin ƙasar Gambia suka mallaki kuma suke gudanar da garejin gyaran mota. Bari mu shafa datti a hannayenmu.
Cibiyar Serekunda tana kunshe da wani guri na musamman, gareji ɗaya tilo da wasu mata suka mallaka kuma suke gudanarwa a Gambia. Fatumata Jemma da Aida Fall sun haɗa ƙarfi waje guda domin ƙaryata shaci faɗi, sannan suka tsaya da ƙafarsu a fannin gyaran mota. Sai dai, da farko sai da suka shawo kan waɗanda ke ƙaunarsu game da abin da suke sha'awa.
Babban ƙalubale na shine fama da na sha da mahaifiyata. Don jawo ra'ayin mahaifiyata, sai da na ce mata, wannan shine abin da na fi sha'awa, wannan shine abin da nake so. Don haka ki manta da duk wani shaci faɗi, ki manta game da ni mace ce. Wannan ita ce shawarar da ya kamata na yanke akan wannan aikin.
Kamar a kowace ƙasa, maza su ne suka mamaye fannin gyaran motoci a ƙasar Gambia. Ana ganin kamata yi mata su tsaya kan ayyukan da suka shafe su al'adance. Ga wasu da dama, wannan ya haɗa da yawanci da ayyukan da ba biya ake ba a fannin noma.
Female Automotive Service Provider wata ƙungiya ce da aka kafa domin tattaro dukkanin mata da suke fannin gyaran motoci su haɗu guri guda. Mun sha wahala kafin a karɓe mu a wannan fannin. Kuma sannan sai na ce bari mu ba da wani misali, bari mu kafa garejin mata namu na kanmu.
Baya ga gyara da kula da motoci da dama a rana, Fatumata da Aida sun koya wa 'yan mata yadda ake gyaran mota. Tsarin koyarwar an tsara shi ne domin tallafawa 'yan mata da kuma rage giɓin jinsi da ake da shi a ilimin sana'o'i. Sai Nabu ta kasance tare da su.
Na yanke shawarar kasancewa tare da Female Auto Mechanic saboda ina ƙaunar hakan. Akan ce abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya, kuma ni ban ga wani aibu ba. Shi yasa na shiga wannan tsarin koyarwar, domin na nuna musu cewa abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya yi.
A shekarar 2020, sama da 'yan mata 10 ne suka shiga wannan horaswa, amma da yawa sun daina saboda matsin lamba da suke samu. Aida tana takaicin cewa nuna wariya shaci faɗi ne ke karya musu gwiwa.
A yawancin lokuta daga cikin irin nuna wariyar da ake suna sawa mu ji kamar ki fice daga nan, ai ke mace ce, ki je ki aure, ki je ki zauna a gidanki, wannan ba aikinmu ba ne. Kuma hakika hakan bai dame mu ba saboda a koda yaushe ina faɗa musu cewa babu maganar jinsi a ɓangaren sana'a.
Duk da yadda maza suka kasance shugabanni a cikin al'ummar ƙasar Gambia, mutane da dama sun fara ƙoƙarin shawo kan al'amarin kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kai musu gyaran motocinsu.
Da yawan irin waɗannan ayyukan ana saka maza ne a maimakon mata. Wannan shine dalilin da ya sa na zo nan wajen, saboda abin da ya burge ni da na ji cewa mata ne suke gudanar da wannan wajen.
'Yan matan suna ba da gudunmawa wajen sauya tunanin al'umma. Nan ba da daɗewa ba za a dinga la'akari da mata kamar yadda ake la'akari da maza a ƙasar Gambia.
A wannan tsarin muna magana ne akan jinsi da muradi na ƙarni lamba ta 5, don haka a daidaiton jinsi tasirin da muke da shi, mu a gare mu mata muna fafutuka kuma muna cewa mu ma muna da 'yancinmu da za mu ce mu ma wani ɓangare ne na al'umma, ya kamata a girmama mu.
Ba tare da la'akari da rashin kuɗi da nuna wariyar jinsi ba, Fatumata da Aida sun zama wani misali na jajircewar mata ta hanyar bin abin da suke buri da kuma tallafawa sana'anninsu domin fafutukar neman samun daidaito.
Hakika Fatimata da abokan aikinta a ƙasar Gambia sun ƙaryata wannan shaci faɗi. Yanzu iyakoki da hana tafiye-tafiye sakamakon corona suna ƙara tsananin rayuwa, amma dai kai, ina so na ƙara yawatawa. To, kamar Kodugu ne wajen da ya dace. Yana tsakiyar ƙasar Burkina Faso kuma kamar mutane ne masu son wasanni. Suna son wasa matuƙa. 'Yar wasan motsa jiki Aji Naksasu Victorine Gisu ta zagaya da mu cikin birnin.
Sannunku, sunana Victorine Gisu, ni 'yar wasan motsa jiki ce. Zan nuna muku kyakkyawan birnin Kodugu, marabanku.
Birnin Kudugu wanda ke tsakiyar ƙasar Burkina Faso cike yake da matasa da suke sha'awar abu ɗaya, wasannin motsa jiki, kuma Victoria ma ba a barta a baya ba. Victoria ta kamu da cutar folio tana 'yar shekara 2, duk da haka ta kasance mai himma. Alal haƙiƙa ma ita ce ta wakilci ƙasar Burkina Faso a wasannin motsa jiki ajin na ƙasasu a shekarar 2021 a Tokyo, kuma tana atisaye akai-akai da waɗannan 'yan wasan motsa jiki masu tasowa.
Wannan shine mai bani horo Isaka Jinem, ina godiya gare shi, ina samun ci gaba sosai. Ina son wasanni tun ina yarinya ƙarama. Da farko ina son yin wasan tseren keke sosai, amma babu abubuwan da zan yi amfani da su a Kodugo. Shi yasa na mayar da hankalina akan wasan jifa.
Bayan kammala atisaye da kuma sauya kayan wasa, sai Victorine ta tafi domin kai ziyara wani tsohon abokinta, Francois Yemigo, zuri'ar Basinga Yemigo ne, wanda ya kafa Kudugu. Yanzu Francois yana daga cikin masu sana'ar hannu da suka fi ƙwarewa a Burkina Faso, kuma yana sana'ar tufafi ta amfani da shahararriyar audugar nan da ake shuka ta a Burkina Faso. A wata masaka da ke da ma'aikata sama da 70, yana ƙoƙarin farfaɗo da harkar samar da auduga da ake a ƙasar Burkina Faso tun a shekarar 1980. Lokacin cin abincin rana yayi, Victorine ta san wani waje ta gayyaci 'yan ƙungiyarsu na wasanni zuwa wajen cin abincin da take so domin ɗanɗana irin abincin da mutanen Kudugu suka ƙware wajen girkawa.
444 Mango Trees sanannen waje ne har a wajen birnin Kodugu, wajen iya gasa kaza da shinkafa mai kayan ƙanshi da ake kira sambala. Mun zo ne domin cin abinci mai daɗi.
Yayin da duhun dare ke ƙaratowa, Kudugu na da wani abu mai ƙayatarwa. Typical Night of Kudugu, ko bikin NAK, wanda ɗaruruwan makaɗa da mawaƙa da maraya ke zuwa wannan biki na al'adu a kowace shekara, kuma da wani adadi na shugabannin al'ummar garin.
Bikin NAK shine bikin al'ada mafi girma a Kodugu. Yanzu ana karo na 26 ne. Manyan mawaƙa da dama daga Burkina Faso da maƙotan ƙasashe suna zuwa. Muna alfahari da bikin NAK, muna muku maraba da zuwa Kodugu domin yin liyafa tare da mu.
Daga bikin al'adu zuwa abubuwa na zamani, babu abin da bata tattara ba.
Dukkanin abubuwa masu kyau sun zo ƙarshe, amma kar ku manta za mu dawo a nan gaba da wani sabon shirin na 77%. Kamar kullum za ku iya tuntuɓar mu ta kafafen sada zumunta ko ku aika mana da saƙo ta imel. Kuma yanzu muna da wata waƙa da za mu saka muku domin girmamawa ga babban mawaƙi kuma sananne wato Awilo Longomba. Yanzu nan ya kasance da ku a ɗakinmu na shirye-shirye RBX da irin fassararsa mai ƙayatarwa ta Bin Bamba. Sai mun sake haɗuwa da ku, sai an jima.